الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa fiskokinmu a wannan yammaci ta Litinin, a wannan majalisi ta gwagwarmaya, wanda insha Allahu a yau darasi da zamu gabatar ko muhadara da zamu gabatar shine tarihin gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, amma a taƙaice.
Saka shi ta nan ne.
Tarihin gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, amma a taƙaice, saboda babu wani zamani da zai zo tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce duniya face sai ka samu gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Haka za a yi ta bugawa, haka za a yi ta bugawa, har Allah Maɗaukakin Sarki ya kada ƙarya, ya danne ta, kuma ƙarshe gaskiya ta yi nasara. So, a yau insha Allahu za mu fara da gwagwarmaya da annabawan Allah suka yi. Za mu taƙaita kaɗan, za mu ɗauki Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sannan Annabi Yusuf a taƙaice, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuma gwagwarmaya na Imamu Ahmad bin Hanbal, shi ma a taƙaice, sai kuma gwagwarmaya na Shekul Islam bin Taimiyya, sai gwagwarmaya na Shehu Usmanu bin Fodi, sai gwagwarmaya na Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala. Da waɗannan insha Allahu dai na san karatun baya wuce awa ɗaya, amma a taƙaice za mu yi insha Allahu. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, sunnan Allah ne, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, "Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira." Allah ya ce haka muka sanya kowane mai wa'azi, kowane annabi yana da makiya. Babu annabi da Allah ya taɓa aiko shi baya da waɗanda suke masa adawa. Babu annabi da Allah ya taɓa aiko shi ba a masa ƙiyayya, ba a masa adawa. Sunnan da'awa ita ce adawa, hasada, ƙiyayya. Shi yasa idan aka ce ka nemi ilimi, sai a ce kuma ka yi da'awa. Idan aka ce ka yi da'awa, sai a ce as-sabru ala azafihi ko alal azafihi. Sai ka yi haƙuri akan cutar wanda zai biyo bayansa. Sunna ce ta Allah, inda za ka tsaya ka doge akan gaskiya, to wallahi sai ka samu ƙalubale kala-kala. Hikimar Allah shine a ware ‘yan wuta, a ware ‘yan aljanna. Da aka tashi gwagwarmayan nan, kai a wani ɓangare kake? Kana ɓangaren mutanen kirki ne, masu kare Allah, masu kare tauhidi, masu faɗa da bid'a, ko kuma kana ɓangaren mutanen banza masu faɗa da malaman Allah? To dole dole sai ka samu kanka ɗaya daga cikin waɗannan ɗa'ifa ɗin. Ko dai ka samu kanka cikin mutanen kirki, ko kuma ka samu kanka cikin mutanen banza. Kissa na Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ‘yan uwa, kissa ce sananniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari a cikin surori daban-daban.
A nan ƙasa-ƙasa Allah ya ba mu labari a cikin Suratul Nuh. Annabi Nuhu matashi ne, bawan Allah, mutumin kirki, mai mu'amala, mai kyakkyawan zamantakewa da mutanensa. Kowa yana yabon halinsa. Sai mutanensa suka fada cikin hali na shirka. Sai Allah madaukakin sarki ya tada shi a matsayinsa na annabi. Wallahi duk sanyin halinka, duk iya wa'azinka, duk iya usulubinka, in dai za ka yi wa'azi akan tauhidi, wallahi sai an yi faɗa da kai. Babu wani salo da za ka yi amfani da shi. Abin da zai baku mamaki, ni ina lissafa kaina cikin masu tsananin sauƙin wa'azi akan tauhidi, akan wajen usulubi da nake amfani da shi, saɓanin aboki na Malam Jamil. Amma abin da zai baka mamaki shine, sai gashi wai an kai ƙara na, na sa littafi na fara karantawa sati 2 na uku, wai an kai ƙara na gidan mai anguwa. Tim ne guda biyu. Tim na farko suka ce wai ana zagin shehunai. Tim na biyu suka ce wai ana kiran Kiristoci ana ce musu arna. Ya kamata a taka burki. Karatu uku ne fa kawai. Wallahi sai na ƙara yaƙini, ashe dama maganar da dakta yake faɗa, Allah ya masa rahama, cewa in da ka karanta da tauhidi sai ka yi haƙuri, ashe haka take. Duk wani usulubin da za ka yi amfani da shi, inda za ka faɗi gaskiya, inda za ka karantar da mutane asalin haƙiƙanin tauhidi, wallahi sai an yi faɗa da kai. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya fara wa'azi, Allah ya aiko shi. Allah ya ce: "Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an ibudullaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma." Zuwa ƙarshe. Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ba shekara 1 ba, ba shekara 2 ba, ba shekara 3 ba, shekara 1050. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama falabisahum at-tufanu wa hum zalimun. Allah shekara 1050 yayi yana wa'azi. Ba fa shekara 30 ba, ba shekara 50 ba, ba 100 ba, shekara 1050 yayi yana wa'azi akan tauhidi. Kawai abin da yake cewa: "Ani ibudullaha wattaquhu wa ati'un." Ku ji tsoron Allah, ku kaɗaita shi shi kaɗai, kar ku masa shirka. Ni annabin Allah, ku mun biyayya. Iya abin da yake gaya musu kenan. Amma hakan bai sa mutanensa sun bar shi ba. Annabi Nuhu an cutar da shi. Daga cikin cutarwa akwai duka. Sun buge shi, an sumar da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. An ci zarafinsa, an masa sharri, an masa ƙazafi, an ce baya da usulubi, baya da ɗa'a, baya da biyayya, ya yi tawaye. Kai ƙarshe ma aka hana yara saurarensa. Aka waye gari idan yana wa'azi, idan mutum ya zo wucewa sai ya toshe kunnensa. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Allah ya ce sa hannunsu ma suke yi a cikin kunnuwansu, suna toshewa da rigansa dai sa ya toshe saboda kada ma ya ji abin da Annabi Nuhu ya faɗa. Annabi Nuhu ya sha wahala, ya sha fama, ba dare ba rana. Ya wayi gari ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ce masa, ya Nuhu, to fa yanzu kan ta ƙare, ba wanda zai ƙara imani a cikin mutanenka. Mutanen nan ba za su yi imani ba. Kuma kun san dalili? Ba fa ya ce su yi sallah ba ne, bai ce su yi azumi ba, bai ce su yi zakka ba, bai ce su bashi dukiyansu ba, bai ce su taimake shi ba. Kawai abin da yake cewa a bar shirka wa Allah, a bar a kaɗaita Allah shi kaɗai, a bar kiran wasu waliyai wanda ba Allah ba, a bar kiran shehunai da ba Allah ba, kar a kira su Inyasi, kar a kira su Tijjani. Irin fa abin da ya faɗa kenan. Amma mutanen nan duk yanda ya yi wa'azi, duk yanda ya karantar, wallahi ba su gane ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ƙarshe har cewa suke yi, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra wa qad adallu kathira wala tazidi zalimina illa dalala. Allah ya ce kada ku yadda, suka ce kada ku yadda ku bar shehunanku.
Su Inyasi, irin su Tijjani, waɗannan shehunai da ake bautansu, kada ku yarda ku sake su. Wato tarihi yana maimaita kansa fa. A da su ya usa ne, su ya gusa, su Nasara, yanzu kuma su Inyasi ne, su Tijjani. Wallahi duka abu ɗaya ne. Yadda waɗancan suke mushrikai arna da suka bi waɗancan, haka waɗannan da suka bi waɗannan suka zamo arna. Saboda duka abu ɗaya ne. In dai za ka yi tarayya wa Allah wajen kira ko wajen bauta ko wajen neman taimako, to wallahi ɗaya kake da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Don haka suka ce kada ku yarda ku sake su. Waɗannan mutane da bayan Allah ne na ƙwarai. Bayan Allah ya musu rasuwa, sun yi gwagwarmaya, sun yi ƙoƙari, sun yi wa'azi, sai shaiɗan ya raya musu cewa me dai hana ku allaka hotunansu a majalisunsu, kowa a je masallacinsa a yi babban zanensa. Idan aka tuna da shi, sai ana masa addu'a. In ba haka ba, da a manta da shi. Kun ga su sun yi da kyakkyawan niyya. Bayan sun shuɗe, ‘ya'yansu da suka zo akwai jahilci a tattare da su. Sai shaiɗan ya zo ya ce musu, waɗannan ai su ne allolinku, su ya kamata ku bauta musu. Sai suka fara bautansu ba dare ba rana. Tun ana bautansu ana bautan Allah, har ma aka sake su gaba ɗaya, har ma aka rabu da su gaba ɗaya. Don haka kamar yanzu masu bautan Inyasi da Tijjani ne, akwai masu haɗawa biyu: na abudullaha wa na abudu Tijjani, na abudullaha wa na abudu Inyasi. Akwai waɗanda kuma su ɗan anti kuma suka ga to ai duk ɓata lokaci ne ma, na abudu Inyasi wahdahu la sharika lahu, shi kaɗai kawai za a bauta masa. Don haka ƙarshe shaiɗan ya sa aka kama bautan waɗancan bayin Allah na ƙwarai, akai aka doge. Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi, wanda ƙarshe ya fusata saboda izgilanci da ake masa. Kai cikin jarabawan da Allah ya masa, hatta ɗansa na cikinsa. Sai ya gama wa'azi, sai ya zo ya sami mutane ce, wani tsoho ya zo nan yayi wa'azi, ku yi haƙuri, marar lafiya ne. Kaga daga mutum ya gama bayani an ce ma mahaukaci ne, shikenan magana ya ƙare. Kaga ba za ka ɗauki maganar mahaukaci ba. Don haka Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai Allah ya ce masa, to fa ba wanda zai ƙara musulunta daga yau, sai iya waɗanda suka yi imani su kaɗai da aka ci gaba da karantar da su. Sai ransa ya ɓaci, saboda ba abin da yake zafi wa mutumin kirki ya ga mutane suna cikin halaka. To Allah kuma ya san gaibu, sai Allah ya riga da ya tabbatar masa ba wanda zai imani sai waɗancan. Don haka sai ya ɗaga hannu cikin fusata, ya ce, rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, kar ka bar gidan arne ɗaya, ba fa arnan ba, gidan arne ma kar a bari. Kun ji addu'an waliyan Allah. Bari ku ga yadda addu'an ta shiga. Idan yanzu tsawa aka musu ko wani abu aka jefo ya halakar da su, kaga gidajensu da ya rage. Me yake cinye gida tun daga ƙasa? Ruwa. Fafatahana abawaba sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur tajri bi amrihi bi amrina tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Allah ya ce muka fitar da ruwa daga ƙasa, ruwa daga sama, aka cika duniya da ruwa. Iya jirgin nan ne kawai bata halaka ba. Iya waɗanda suka tsira, iya masu tauhidi ne waɗanda suka shiga jirgin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To kun ga an yi wannan gwagwarmayar tsakanin arna da musulmai. Su waye suka tsira? Musulmai. Su waye suka tsira? Masu tauhidi. Me ya hana su imani da Nuhu? Raini, hasada, bai kai ba, talaka ne, ba ɗan kowa ba ne. Kun san saboda jarabawa irin na Allah, annabawan Allah da Allah yake turowa mafiya yawansu talakawa ne. Saboda idan Allah ya turo masu kuɗi da a imani da yawa. Shi kuma Allah ya alƙawari, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, sai na cika wuta. To idan aka turo Dangote aka ce shine annabi, ai an ringa musulunta kenan. Duk wanda ya musulunta na bashi miliyan 10 jari. Kaga ai da ai ta musulunta. Sai Allah ya turo talaka kutub anguwa, babansa ma ya rasu maraya ne, sai a ce ai shine ma annabi, saboda hikima irin ta Allah. To Annabi Nuhu hasada da raini da talaucinsa da yake da shi Shi ya hana mutanensa su imani da shi. Don haka mutanen Annabi Nuhu waɗanda suka tsira su ne waɗanda suka imani da Annabi Nuhu shi kaɗai. ‘Yan uwa, a gurguje muke yi, mu dawo kisan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kisan Annabi Musa, Allah maɗaukakin sarki ya ce, hal ataka hadisu Musa, iznadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa, idhhab ila fir'auna innahu daga, faqul hal laka ila an tazakka. Zuwa yadda Allah yake cewa inna zalika la'ibratan liman yakhsha. Allah ya ce a cikin kissan Annabi Musa akwai wa'azi, amma fa ga mai tsoron Allah. In dai kana da hankali, kissan Annabi Musa kadai ya ishe ka ka bi Allah. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah ya jarabce shi da wani irin sarki mai ƙarfin mulki, sarki mai fawa a zamaninsa, ga dukiya, ga shi ɗan siyasa ne, ga shi ya iya magana. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairum min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubi. Allah ya masa fasahan harce, shi yasa Allah ya ce fastakhaffa qaumahu fada'u, ya yaudare su sai suka bi shi. Annabi Fir'auna yana da harce, yana da zalaka, ga dukiya, ga iya bayani. Don haka sai Allah ya jarabci Annabi Musa da Fir'auna. Shi kansa Annabi Musa Allah ya masa ƙarfin zuciya, amma duk da haka sai ya Allah, wannan mutumin fa, ya Allah ka san shi, ya Allah a taimaka min da wani mai taimako na. Allah ya ce to ga Haruna, ku je tare. Ce to ya Allah fa sai ka taimake ni, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, ni ma a bani fasaha harce, a bani ƙarfin zuciya. Don haka Allah ya taimaki Annabi Musa da waɗannan. Lokacin da suka je fadan Fir'auna, wasu malaman tafsiri suka ce sun kai wata 2 suna neman daman ganin shugaban ƙasa saboda bala'in mulki, kuma ɗan gidan ne fa, amma protocol protocol, ka tsallake nan, ka tsallake nan, ka tsallake nan, a samu a ga Fir'auna saboda bala'in tashin hankali. To kuma wai a hakan fa wa'azi zaka je ka masa, wanda malamai suke cewa yana da security a gidansa, masu gadinsa alif alif na ne alif 1,200,000 masu gadin gidansa. Amma duk da hakan fa wa'azi da aje a masa. Amma Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana dira a gaban Annabi Fir'auna, yace inna rasula rabbik, mu ƴan aikan ubangijinka ne, fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum. Bayan mu Allah ya aiko mu mu ma wa'azi ka musulunta, fa yana ce shi Allah ne, ana rabbukum al'ala, ni ne fa Allah, kuma Allah ma na fi kowane Allah. To yanzu an zo masa wa'azi ya musulunta ne. Shi yasa Allah ya ce idan kuka je faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kuma sa amfani da kalmomi masu sauƙi saboda mutum ne mutakabbiri, amma Allah ya musu alƙawari zai kare su. So suna isa faɗin Fir'auna suka fara wa'azi, sannan kuma ka sake banu Isra'ila, ka bar azabtar da su. Fir'auna ya ga Annabi Musa ya ce Musa kai ne haka yau ka zo wa'azi? Alhali a gidansa ya tashi, a gidansa ya girma, abincin gidan ya ci, ya yi laifi kuma ya kashe ɗan gidan kuma ya gudu, kuma yanzu ya dawo wa'azi. Ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace Musa ba anan ka tashi ba, ba abincin gidan nan ka ci ba, a'a, kuma yau ka dawo ka kuma kai aika aikan da zaka yi ka gudu, kuma yau ka dawo ka ci kaza, kai malami, kai annabi. Sai ka ji manya. Ka san Fir'auna yana da fasahan harce, bai sa aka kama shi ba. Yace to ba damuwa, ci gaba da isa da sakonka. Suka ringa ja'in ja kamar yadda ya zo a cikin suratu Taha. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Qala fama balul quruni al-ula? Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadullu rabbi wala yansa. To waye ubangijinku Musa tukunna, waye Allah? Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, shi ya halicce kowa kuma shi ya shirye da kowa. Fama balul qurunil ula, To ya al'ummomin da suka gabata su kuma ya suke? Ya sakamakon su yake? Su da ba su yi addinin ka ba, meye matsayin su? Qala ilmuha inda rabbi fi kitab. Ilimin suna wajen Allah, ni ban sani ba. To nan ne fa aka fara ja'in ja, aka fara ja'in ja. Annabi Musa sai ya fara fusata saboda yana da zuciya. Fir'auna ya ce masa kaza, ya ce masa kaza. To nan ne fa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna ya ce, la in ittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Idan ka riƙe wani Allah bayan ni, sai na saka kurkuku. Asan Allah ya ce wa Fir'auna zil autad, ba mutumin da yake da kurkuku na masifa irin Fir'auna. Rami ake tonewa kamar rijiya mai zurfi, sai a ɗaura mutum, sai a saka shi a ciki, sai a rufe sama. Idan ka gaji ka mutu abunka. Annabi Musa ya san irin kurkukun Fir'auna. Ya ce qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo ma da hujja. To Fir'auna ya ji abin da zai kama hankalin mutane. Ce qala fa'ati bihi in kunta minas sadiqin, ka hujja. Annabi Musa alaihi salatu wasallam fa alqa asahu fa iza hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa iza hiya bayda lin-nadirin. Kawai sai ya jefar da sandansa, sai ta zama macijiya. Tana ƙatotuwar macijiya, amma kuma tana da sauri kamar ‘yar ƙarama. Fir'auna yana gani, Annabi Musa ya sake sa hannunsa aljihunsa ko hammatansa, sai ya fitar da hasken kamar rana tana kashe ido. Fir'auna yana gani ya ce inna hadhani lasahirani, inna hadha lasihirun mubin, ko inna hadhani lasahirani, kamar yadda ya zo a wata sura. Yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrima fama za ta'murun. Waɗannan bokaye ne, tsafi suka zo da shi. Fir'auna ya san gaskiya ne, ya san Musa bai iya tsafi ba, Musa a gidansa ya tashi. Amma me yasa bai da Musa ba? Saboda raini da hasada da kafurci. Don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce shi ba boka ba ne, shi ba matsafi ba ne. Fir'auna ya ce ha ba wannan abu ai mun saba gani. Saboda ya wautar da hankalin mutane kada su musulunta, kar su shiga addinin Annabi Musa. Sai ya ce to abin da za a yi kawai yanzu a zo a yi gasa mana. Sanya mana rana a zo a buga, ni ma ina da bokaye ai, tunda tsafi ka je ka koyo. Fir'auna ya gane cewa Annabi Musa ba boka ba ne. Amma a hakan ya matsa. Qala maw'idukum yawmuz zina wa ay yuhshara an-nasu duha. Yace ranan sallah ai sallah yayi kusa, a bari ranan Idi a taru, kowa da kowa ya fito ranar idin su na al'ada. Yace a zo a buga a ranan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito da jama'arsa da Haruna. Fir'auna ya fito da tawagansa da bokayensa sama da mutum 70. Kowa ya gama shiryawa, ya gama tsatsubansa. Aka zo da a buga. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna ya ce bokayen nan da suka ga Fir'auna Annabi Musa suka raina wa Annabi Musa, suka ce haba waɗannan ‘'yan waɗannan, suka ce ranka daɗe, me tukuicin mu ne ma tukunna in an gama, dun yanzu da a gama wasan, yanzu da a yi a gama. Ka san mutumin da baya da addini ya raina mai addini. Kullum gani suke kai ba kowa ba ne, kai kaskantacce ne, kai ba komai ba ne. Alhali man kana yuridu al'izzata falillahi al'izzatu jami'a. Duk wanda yake son ɗaukaka, wa yake ɗaukaka wani? Allah. Hatta Dr. Jamil da ake masa hasada, da ake faɗa da shi, da ake rigima da shi, ake ƙaransa, ake wasu abubuwa da shi, hasada ce fa kawai, wallahi ba komai ba ne. Wallahi hasada ce. Mece ce hasadan? Shine ana ganin yaushe ya taso, shekarunsa ma nawa ne, to ai dan waye ne, to kaza kaza, duk maganan fa kenan. Me amfanin faɗa da mai wa'azi? Me riban faɗa da mai wa'azi? Allah ya riga da ya gama magana. Fa iyyaku kadiban fa alaihi kazibu wa iyyaku sadiqan yusibkum ba'da alladhi ya'idukum. In mai wa'azin nan akan ƙarya yake, ya ce shi wakilin Allah ne, kuma ba don Allah yake ba, Allah zai bar shi? Ko sa mu Malam Jamilu ido, in ba don Allah yake ba, wallahi Allah zai rusa shi. Ba irinsa ba a garin nan, ba irinsa ba a garin nan akan da har baya da zafi, baya da zafi, yana da zafi, amma ina zafin take? Shekara nawa ta yi? Fa in yaku kaziban fa alaihi kazibu. Wallahi mai wa'azi ka sa masa ido, Allah ba a wakiltansa akan ƙarya. Duk.
Duk wanda ya ce na wakiltan Allah da manzon Allah, in dai ƙarya yake, ka sa masa ido. Me amfanin faɗa da shi? Idan Dr. Jamil ya ce ba don Allah yake yi ba, don neman suna yake ko don neman followers yake, ka sa masa ido ka ga yadda Allah zai da shi. Amma fa wa iyyaku sadiqan, in kuma don Allah yake yi kake faɗa da shi, yusibkum ba'd alladhi ya'idukum. Wallahi duk abin da yake faɗa na gaskiya sai ya kama ku. Duk wanda yake faɗa da shi, ko kai kafi kowa malanta aboci, in dai kana faɗa da shi ne akan ƙarya, wallahi sai Allah ya karya ka. Don Allah ba maganin ilimi yake dubawa ba, ba maganin shekaru yake dubawa ba, waye yake kan gaskiya, waye yake kare addinin Allah, waye yake yi da gaske, waye yake kare addinin manzon Allah, waye mai yi da gaske, shi Allah yake karewa. Don haka faɗa da malami halaka ne, faɗa da malami hasara ne. Ba wanda ya taɓa faɗa da malami wallahi zauna lafiya. Ko kai malami ne ka shiga faɗa da malami, in dai akan ƙarya ne, wallahi sai Allah ya rusa ka. Shi yasa ni ba wanda nake tausayi kamar mai faɗa da malami. Shi yasa ni malami ko ina son shi ko ba na son shi, in dai gaskiya yake karantarwa, in dai tauhidi yake karantarwa, to ba lalle ina saurare shi ba, amma dai ina gefe baran yi faɗa da shi ba. Amma ka fara faɗa da shi, wallahi Allah dai rusa ka. Ka sa masa ido ka ga ya zai. Dakta Allah ya gafarta masa, shekara sama da 30 yayi yana karantarwa. Wasu suna ganin wasa ne, gaske ne, ƙarya ne, ya ne, amma bata bayyana ba. Bainana wa bainakum yawmal janaza, bainana wa bainakum yawmal janaza, haka Imamu Shafi'i ya faɗa. Wallahi tsakaninmu da ku ranar janaza za a gane waye yake don Allah. Amma an gane ko ba gane ba? Wallahi an gane. Don haka duk mutumin da yake don Allah, wanda yake yi don Allah, kace za ka yi faɗa da shi, sai ka rusa shi. Ka sa ido ka ga yadda Allah zai da kai. Don haka maganar hasada da malami ko faɗa da malami, ka yi haƙuri ka ajiye. Ko kana son malami ko ba ka son shi, in dai akan gaskiya yake kira, wallahi ka yi shiru ka rabu da shi, in ma ba za ka taimake shi ba. Amma in kace za ka yi faɗa da shi, ba da shi kake faɗa ba, ba da shaksiyan Dr. Jamil kake faɗa ba. Wato Dr. Jamil, ko in ce malami mai da'awa, malami ne guda biyu, abu ne guda biyu. Akwai shaksiyansa shi kansa na Dr. Jamil misali, akwai kuma wakilci da yake na Allah da manzon Allah. Kana ganin Allah dai bar wakilcin nan? Allah ba zai bari ba. Don haka ‘yan uwa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam haka yi ta fama, aka je aka buga debate. Da aka je buga debate, Fir'auna ya ce, ai ku bokaye idan aka yi nasara, wa innakum idan laminal muqarrabina, ai ku ne na kusa, ku ne ‘yan fada, ai ku ne makusantana. Don haka bokaye aka fara. Kafin a fara, Annabi Musa ya kira su, ya ja kunnensu, ya ce ni fa ba boka ba ne, ku shiga taitayinku, ni fa ba tsafi nake yi ba, abinda nake yi fa saƙon Allah nake isarwa, mu'ujiza ne daga Allah, ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. Wasu daga ciki jikinsu ya fara sanyi, wasu kuma suka ce a je a buga. Fir'auna ya ga da a rinjaye su, ya ce a'a, ku zo a fara kawai. Don haka ana zuwa aka fara. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihi annaha tas'a. Sai ga igiyoyinsu sun jajjefa, sai ga igiyoyin sun zamo kamar macizai. Allah ya ce saharu a ayunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim. Sun sihirce idanuwan mutane, kowa yana ganin kamar macizai ne a wajen. Allah ya ce sun zo da sihiri mai girma. Ana farawa sai waɗannan macizai suka yi ta yawo a cikin filin. Annabi Musa sai ya fara tsorata. Allah tuni ya ce masa qulna la takhaf innaka antal a'la, kar ka ji tsoro, wallahi kai da kai nasara. Wa alqima fi yaminika talqaf ma sana'u inma sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haisu ata. Jefa sandanka. Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana jefar da sandansa, kawai sandan sannan falamma alqa Musa, lokacin da Annabi Musa ya jefa sandansa, kawai sai ta cinye waɗannan Macizai na bokaye ɗin, igiyoyin nasu. Ita dama ba macijin wasa ba ne, asalin maciji ne, sanda ce kuma macijiya ce na asali, ba na wasa ba. Ta haɗiye waɗannan gaba ɗaya, kuma tana bin umarnin Allah. Ta haɗiye su gaba ɗaya, sannan ta dawo gaban Annabi Musa, ya ɗaga sandansa, sai kuma ya sanya hannunsa a hammata, sai ya kashe musu idanuwa da wannan haske na mu'jiza ɗin. To a nan ne fa bokaye sun san bokanci. Kun san wai ba wanda yake sanin malami sai malami, ba wanda yake sanin ɗan iska sai ɗan iska. Yanzu ɗan wiwi yana zuwa gari, wallahi kafin ka ankara, in ka bashi minti 10 ya nemo ɗan wiwi, saboda kowa ya san ɗan uwansa. Haka malami kana ajiye shi ya san malami. Bokaye nan sai suka gane Annabi Musa ba boka ba ne. Kawai Allah ya ce fa ulqiya saharatu sajidi, kawai sai suka faɗi suka yi sujjada. Qalu amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Fir'auna ya shiru ya ji to ta ina ake, waye ubangijin talikan? Sai suka ce rabbi Musa wa Harun, ai su shine ubangijin Musa da Harun. Fir'auna sai ya fusata, ce amantu lahu qabla an a'adana lakum, kun yarda da shi, kun imani da shi tun gabanin ku nemi izini na? Ba ni na kawo ku ba, ba ni na ɗauki nauyin ku ba, ku ba aiki kuke mun ba. Sai Fir'auna saboda siyasa irin tashi sai ya ce na gane, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falasawfa ta'lamuna. Na gane shine babban ku, shine mai koya muku sihirin nan, amma wallahi da ku dandana. To da ku dandanan nan fa, haka shugabanni suke faɗa wa masu wa'azi, ku bari za mu ci kazansa, za mu yi maganinsa. Idan ka samu shashashen shugaba, sai ka ga ya fara faɗa da malamai. Idan shugaba ya lalace, baya da masu bayi shawari, sai ya fara faɗa da malamai. Amma in kai ɗan siyasa ne, in dai kana da hankali, ka yi tenuwanka shekara hudunka ka tafi abunka. Amma faɗa da malami, wallahi faɗa da Allah ne, ka taɓo bala'i. Kana shiga faɗa da masu addini, to ka shiga bala'i. Wallahi suna ɗaga hannu suka kai kukansu wajen Allah, to an gama da kai, ka lalace kenan, ka tafi. Wallahi duk wanda ya faɗa da malami, ku sa masa ido, ku bashi ɗan lokaci. Don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ja tawagansa. Fir'auna ba a je ko ina ba, ransa ya ɓaci. ‘Yan fada suka fara zuga shi, a tazaru Musa wa qauma li yufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak? Qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Fa arsala, a wata suran Allah ce fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Daɗin majalisin akwai alarmomi. Aka da a ƙyale su, a rabu da su haka kawai. Sai ya aika gaba ɗaya biranensa, ya ce a haɗa duk wani soja. Ce inna ha'ula ili shirzimatun la shirzimatun qalilun wa innahum lana laga'izun wa inna la jami'un hadirun. Yan waɗannan tawaga ne yan tsiraru kaɗan, ga Fir'auna dai cin mana. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce kalla, a'a, inna ma'iya rabbi, tare da ni akwai ubangiji na, sai hadin zai taimake ni. Annabawa sun san Allah. Lokacin da manzon Allah aka fito neman sa, aka ce duk wanda ya kawo manzon Allah a raye ko a mace, raƙumi 100. Matasan Makka suka bazama cikin ƙauyuka suna neman manzon Allah. Suka zo bakin wani kogo, kogon ba a kwance yake ba, a tsaye yake. Wanda ya sa kafansa a kofan kogon, sai dina Abubakar yana ganin kafansa sai ya fashe da kuka. Ya ce me yasa kake kuka ya Abubakar? Ya ce ai da wanda ya sa kafansa a bakin kogon nan, da dai kalli kafansa, ya ce wallahi da ya gamu, da ya yi haka ya kalli ƙasa da ya gamu. Ya ce ya Abubakar, ma zannuka bisnaini Allahu salisahuma, me kake tunani da mutane biyu wanda Allah ne na ukunsu? Kana ganin Allah dai bari? Manzo Allah ya ce da Allah bar kukan nan, ai ba za su gamu ba, Allah yana tare da mu. To wallahi har abada in dai Allah yana tare da kai, ba isa a cika a yaƙi ba. Abin da ya rage mana kawai shine mu riƙe Allah da gaskiya, mu taimaki addinin Allah. In tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Fir'auna, Annabi Musa ya buge sanda, Allah ya ce buge sanda, yana dukan sanda sai teku ta dare. Hanya hanya, manyan hanya ya fi faɗin hall ɗin nan guda 12, Banu Isra'ila suka shiga, su 12 gida-gida ɗin nan haka suka shiga suka haye. Suna faɗawa, suna zuwa tsakiya, Fir'auna ma ya iso. Fir'auna sai ya faɗa shi ma. Fir'auna kaman ba zai je ba, to Allah ya kaddara masa halaka. Akwai taguwarsa, dokin Fir'auna namiji ne, sai mala'ika Jibril ya zo da taguwa mace, faran taguwa. Ka san namiji akwai son fara, yana ganin fara kawai shikenan. Ka san wani da ce ma fara ko mayya ne. Yana ganin faran taguwa kawai, dokin Fir'auna kawai sai ya bi taguwa sai cikin teku. Fir'auna yana ina ina ta fada. Fir'auna kuma yana shiga, kowa sai ya shiga. Suna shiga sai Allah ya ce mu ruwa ta haɗe. Teku ne kuma ba wai rafi bane. Kowa ya san teku, duk wanda yake zuwa irin su Lagos ma, irin su Port Harcourt, da ka ga irin ruwa manya wanda suke kawo irin kago kago ɗin nan, wanda suke kawo kaya, da ka ga yanda yake. Wani zurfin idan an gaya ma kilometers ɗin da yake tsakanin ruwa da ƙasa, farkon ruwan da ƙasa, yana da yawa. Da haka Fir'auna haka aka halakar da shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi nasara. Akan me aka yi gwagwarmayar nan? Annabi Musa yana ce a bi Allah, Fir'auna yana ce a kafircewa Allah. Waye nasara anan? Annabi Musa. Sai sa Allah ce inna fi zalika al'ibra la'ibratan liman yakhsha. A cikin wannan abun da ya faru da Annabi Musa akwai wa'azi, amma ga mai hankali. In dai kana da hankali, to wallahi akwai abun lura. Kai ma yanzu kamar kana zamanin Annabi Musa ne, a wani ɓangare kake? Manzo Allah ya riga da ya faɗa, sataftariqu ummati ila 72 ko ila 73. Al'umma ta za su kasu kashi 73, kulluhum fi nari illa wahida, duka wuta za su je sai guda ɗaya. A guda ɗayan na wani ɓangare kake? Aka tambayi manzo Allah wacce ce guda ɗayan, yace ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, su ne waɗanda suke kan abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Manzo Allah akan me yake? Alkitabu wa sunna. Taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di, kitaballahi wa sunnati. In dai kai riko da sunnan manzo Allah baraka tabe ba. Annabi Musa ƙarshe Allah ya hayar da shi, ya tsallaka da shi. Wannan kisan Fir'auna kenan a taƙaice. Kisa na uku, kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Saboda ku gane cewa fa ba iya kafirai ba ne suke faɗa da masu wa'azi, ba iya kafirai ba ne suke adawa da waɗanda Allah ya zaɓe su. Kun san annabta zaɓe ne, haka malanta ma zaɓe ne. Idan kaga Allah ya baka malanta, Allah ne ya zaɓe ka cikin al'umma, rahama ne, ba kowa ba ne Allah yake bashi. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana daga cikin mutanen da ya samu jarabawa a rayuwarsa. Jarabawan da ya samu ita ce jarabawa ta hasada. ‘Yan uwansa, wata rana ya kwanta yana yaro, sai mafarki. Ya ce, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidi. Ce ya baba, na ga taurari 11 da rana da wata sun faɗi suna mun sujjada. To baban shi annabin Allah ne. Baban yana ji ya ce, la taqasus ru'yaka ala ikhwati, kada kai da ka ba su labari. Yace kaga waɗannan taurari guda 11 na ce ƴan uwanka ne, rana da watan nan ni ne da mahaifiyarka ko ya dukanka, mu ne da mu faɗi mu ma sujada. Wannan yana nuna cewa za Allah zai ɗaukake ka a cikin mu, za ka fi mu daraja. Amma kada kai da ka ba da labari, ka san yaranta, ko shi ya ba da labari ko kuma wani daga cikinsu ya ji ne labari da ya yaɗu a cikin gida. To ‘ya'yan annabi ne, suna ganin lalle lalle wannan ɗan uwan nasu fa Allah zai ɗaukake shi. Me zai faru? Kawai sai hasada ya taso. Ɗan ƙaninsu ɗan ƙarami suka ɗauke shi, suka matsa wa baban sai da ya ba su shi. Aka ringa bugawa, babu lokaci da yawa da na mun kawo ayoyin duka. Malaka la ta'manuna ala Yusufa wa inna lahu lahafizun, arsilhu ma'ana gadan yarta'a wa yal'abu wa inna lahu lahafizun. Baba, me yasa baka sake mana da ɗan uwan mu Yusuf, mu fita waje muna dan sakewa da shi, shi ma ya shaku da ƴan uwansa? Kullun na ɗaki baba kaman mace, bai dace ba baba, ka ba mu shi mana. Arsilhu ma'ana gadan yarta'a wa yal'abu wa inna lahu lahafizun. Gobe ka ba mu shi mu tafi mana. Ta qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi Wa akafu an ya'kulahu zibu wa antum anhu ghafilun. Ina tsoro kada ku tafi da shi kura ta cinye shi. Kuma ku manya ne, da ku je kuna kiwon ku, watakila ku bar shi a ƙarƙashin bishiya, akwai kyarkece, kar ta zo ta taɓa shi. Suka ce, aba baba, abun kunya irin wannan, dukan mu yadda muke matasan nan, kura ta cinye ɗan ƙaramin ƙanin mu. A ƙarshe dai haka kuwa suka matsa wa baban, ya ba su Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya tafi da su, ai annabi suka tafi da Annabi Yusuf. Ƙarshe suka je suka ɗauke shi suka jefa shi a rijiya. Duk wanda ya san rijiya irin na Sahara, har yanzu rijiyar yana nan a tarihi. Rijiyar yanzu an gyara shi, an masa irin gangan nan, an gyara shi yayi kyau, yana nan har yanzu rijiya. Ka san rijiyar Sahara yana da zurfi, ba irin rijiyar mu na nan ba ne, yana da zurfi sosai. Suka ɗauke shi suka kai shi wannan rijiya. Amma me yasa ba su kashe shi ba suka sa shi a rijiya? Saboda sun san dole wannan rijiyar tana kan hanya ne, idan wasu tawaga suka zo za su iya fitar da shi. Su damuwansu dai ya bar garin ne, kuma rijiyar akwai ruwa, dai iya sha ya rayu. Allah haka kuma Allah ya yi, wasu tawaga suka zo. Tawagan suka zo ma ‘'yan uwan suka rabu, wasu suna ce a bar su su tafi da shi, wasu suna ce a je a karɓe shi. Ƙarshe dai suka je ‘'yan uwansa uba ɗaya suka sai da shi akan kuɗi ɗan kaɗan. Wa sharahu bi thamanin bakasin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidi. Kuɗi ɗan kaɗan suka sai da ɗan uwansu. Bayan sun sai da shi, aka tafi da shi. Ɗan ƙarami aka raba shi da babansa, ga mahaifiyarsa ta rasu. Aka tafi da shi ƙasar Misira. Sarki ya saye shi, aka mai da shi bawa. Sai dai matan sarki kuma ta karrama shi, ta girmama shi, da ma sarkin gaba ɗaya. Ba a wahalar da shi irin na sauran bayi ba, yana hidima a gida amma ana girmama shi kamar ɗa aka riƙe shi. Haka Annabi Yusuf ya rayu, ya rayu. Waɗannan ‘'yan uwansan da ba sa so ya tashi saboda hasada, kusan babu ciwo da Allah zai jarabci bawa da shi kamar hasada. Hasada shine ka taso kai da mutum, yanzu yanzu sai kaga Allah ya ɗaukake shi. To idan wannan cutan kana da ita, ka shiga bala'i. Malamai suka ce alhasudu la yasudu wa la yanala almaqsuda. Mai hasada bare ya taɓa samun ci gaba ba. Kuma duk hasadan da zaka yi, kaman kana ƙara mutum taki ne. Duk lokacin da aka fara ma hasada, ana so a ɗaukake ka ne. Kuma mai hasada kullum baya baya dai na yi. Sai yasa duk wanda Allah ya bashi wani abu, kada kana damuwa. Wanda ya bashi yana nan, kai ma dai iya baka. Kada kana damuwa da wai wani ya samu kaza, ai ba shi ya ba ma kansa ba, ko rawa yi wa Allah ya bashi. Dangote in ka tambaye shi yaya ya samu dukiyarsa, wallahi bai sai gaya ma ba. Wanda ya tara masan ya sani, Allah ne. Kai ma kuma zai iya baka. Don haka hasada ciwo ne. Wai damuwansu shine kar Annabi Yusuf ya zo ya zama wani a gidan. Da Allah ya tashi kuma da hikimansa, sai ya ɗaukaki Annabi Yusuf. Aka waye gari ba ma magana ake ta annabta ba, ba ma magana ake ta iya annabta ba, sai da ya zamo annabi, kuma ya zamo sarki, ya zamo shugaban ƙasa, sai da ya zamo minista, ya zo ma ya riƙe ƙasan gaba ɗaya, kuma annabin ne. Kana mulkin ƙasar Misira, ƙasan da Fir'auna ya mulki kenan kafin Fir'auna ya zo. Ya yi mulkin Misira, ya yi annabta, ya samu ɗaukaka, kuma mutane sun musulunta. Kuma ƙarshe ya je ‘'yan uwansa ya ebo su daga ƙauye, ya ebo su ya dawo da su cikin ƙasar Misira, kuma ya ɗaukaka su, ya gina musu birninsu. Suka yi ta kuka suna nadama. Kusan me ya ce musu? Ya ce musu, ai innahu may yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ai wanda ya ji tsoron Allah ya haƙuri, ai Allah baya tauye darajansa, baya tauye ladansa. Duk abin da kake kai don Allah, kaga sakamako. Duk abin da kake kai haƙuri, kaga sakamako. In dai da kai haƙuri kuma da kai don Allah, wallahi Allah sai ya ɗaukake ka, ko a gidanku ne. ‘Yan uwa, mu cire hasada. Annabi Yusuf ‘yan uwansa ne fa na jini suke masa hasada. Wallahi malamai da suke hasada ma Dr. Jamil da sauran ɗalibai na Dr. Idris, suke ganin su ba kowa ba ne, ya kamata ku cire wannan abun a zukatanku. Allah shi yake ɗaukaka, Allah shi ya ɗaga Dr. Idris, ba irin faɗa da shi da ba a yi ba, amma Allah ya ɗaukake shi. To haka ɗalibansa, idan Allah ya so da ya ɗaukake su.
Ko kuna so ko ba kwa so, idan Allah ya so zai ɗaga su. Allah shi yake ɗaga mutum. Don haka mu yi haƙuri, mu cire hasada, mu ajiye ta a gefe. Wannan sai ka rasa abin da zai baka mamaki, malami kuma yana hasada. Ya karanta ayoyin hasada, ya karanta hadisan hasada, ya karanta labarai, tarihi, kissoshi akan hasada, kuma malami ya zo yana hasada. Allah ya sauka. Annabi Musa, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah ya ɗaukake shi, ƙarshe ya zamo annabin Allah kuma basarake. Allah madaukakin sarki ya ɗaga darajarsa, abinda ƴan uwan ba sa so haka suka gani. Wannan kenan a taƙaice. Kissa na biyu, me za mu ɗauka a cikin darasi da za mu ɗauka a cikin kissan Annabi Yusuf? Shine duk yanda baka son wani ya tashi, wallahi ko waɗanda a Bauchi yau da a kama Dr. Jamil da sauran ɗaliban Dr. Idris, a ce a kama su a yanka su gaba ɗaya su mutu, wallahi suna so, suna so. Saboda menene? Hasada. Ai babansa ba malami ba ne, ai shi ba ɗan kowa ba ne, ai wane wane ba kaza ba ne. Su malamai ne, suna so ƴaƴansu ne kaɗai za su dawo malamai a Bauchi. In kai ba ɗansu ba ne, to kai ba malami ba ne, duk karatun da kai. To irin wannan cuta da ya shiga zukatan malamai, Allah ya kare. A san malamai an ce abin da suka saya hasada. Malamai suna da hasada, Allah ka cire mana hasada. Wallahi yana daga cikin abin da Allah ya cire mun ne a zuciyana. In daga dan uwana ko wanda nake kusa da shi ya samu wani abu ko ya zama wani abu, wallahi murna nake. Ni gara in bi shi in je kusa da shi, ni ma watakila na amfana. Amma me ya amfanin in hasada? Wanda ya bashi fa bai manta da ni ba, kuma ba rawa wa Allah ya bashi ba. Don haka ‘yan uwa, mu cire hasada. Isa na gaba shine kissan babban oga gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha gwagwarmaya, ya sha fama a garin Makka. Wata rana, in ban manta ba, Abdullahi bin Zubair ne ya zo ya same shi a ɗakin Kaaba, ya ce, "Ya Rasulallah, haka za mu rayu? Wannan addinin ba na gaskiya ba ne. Kullum yau a ɗaura wannan, gobe a kulle wannan, jibi a kashe wannan, gobe a buge wannan, ana cin mana mutunci, ana walakanta mu." Don an wayi gari manzo Allah sai da aka sa masa takunkumi na shekara 3, da shi da baffansa da ma danginsu waɗanda suke tare da shi. Ba a sayar musu da kaya, ba a sayan kayansu, ba a auren 'ya'yan gidansu, ba a ba su aure, ba a mu'amala da su, ba a magana da su, shekara 3 a garin Makka. Abu Ɗalibi ya sha wahala, ya shiga kunci, ya ce, "Duk abin da za ku yi, wallahi baran miƙa muku Muhammadu ba. Fa wallahi ma wasalu ilayka bi jam'ihim hatta uwasilu bi turabi dafina. Duk abin da za ka yi, duk abin da za su yi, sai dai ran da aka binne na cikin kabari." Abu Ɗalibi ya yi gwagwarmaya, iya gwagwarmaya akan manzon Allah, ya kare manzon Allah. Amma kun san abun takeici, bai musulunta ba. Manzon Allah ya zo gabansa ranar mutuwansa, "Ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatan uhaju laka biha indallah." Babba, ka ce la ilaha illallah, kalma ɗaya ne tak, dan tsaya ma kai ka aljanna. Ce, "A targabu an millata Abdul Muttalib?" Akwai wasu arna suka ce, "Wai kana kyaman addinin Abu Abdul Muttalib? Kana kyaman addinin babanka?" Manzo Allah ya sake maimaita, suka maimaita. Ƙarshe ya ce, "Sa mutu ala millati Abdul Muttalib." Ce zai mutu akan addinin babansa. Manzo Allah ya fita yana kuka, ya ce, "Wallahi sai na nema ma gafara in ba hana ni ba." Manzo Allah ya ɗaura hannunsa a kai. Allah ya ce masa, "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Ai baka shiryarwa, Allah shi yake shiryarwa, kai haƙuri kawai. Ya riga da ya mutu a mushriki. Manzo Allah ya ce an nuna masa Abu Dalibi a cikin jahannama, iya idan sawunsa na alola aka saka, amma duka jikinsa yana waje, amma kwakwalwansa tana tafasa saboda ya mutu ba imani. ‘Yan uwa, shirka bala'i ne, Allah ya kare mu da shirka, Allah ya kare mu da shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi ya same shi a jikin ɗakin Kaaba, ya ce, "Haka za mu tabbata?" Manzo Allah ce, "Ku yi haƙuri mana, kuna gaggawa ne. Waɗanda suka gabace ku." Wallahi riko da sunnan nan fa ba wasa ba ne, yan uwa. Har ka kana cewa kai kana riƙe da sunna, kai tsammanin kawai laushi da ka ci abinka. A'a, da ka karantar da tauhidi a cikin sauƙi, ba ƙalubale.
Babu wani challenges, bai shafe ka ba, bai shafe abokinka ba. Ku duba ɗan uwanmu Malam Yusuf. Yau yana da ya kai ina ganin wata ko? Wata 1 da sati 2 a kurkuku. Kawai wallahi saboda karanta da tauhidi, saboda yaɗa aikin alkhairi. Shi fa yaɗawa yake yi. Ba a bar shi ba. Kai waya kake ganin za a barka? Saboda addinin musulunci sunna ce ta Allah, bada al-islamu garib wa sayaudu gariban kama bada fatuba lil ghuraba. Haka addinin da ya ta zamowa kaman bako kullum yana canzawa, kullum masu gaskiya ba a son su. Atawasau bih bal hum qaumun tagun. Allah ya ce wai mutane kansu wasiya suke wa junansu ne suke faɗa da addini. Allah ya ce haka mutane suke dagawa da girman kai ya hana su bin gaskiya. Manzo Allah ya ce ai waɗanda suka zo gabaninku akan kama mutum a sa masa zarto a tsakiyar kwakwalwansa, a ringa tsaga shi, ana tsaga shi, ana ce masa ya koma addininsa na kafirci, ya ce gara a kashe shi, a tsaga shi sai rabinsa ya faɗi, rabi nan ya faɗi.
Allah aka yi ta fama a ɗansa, a matar ɗan Abubakar Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yi ta fama, haka yi ta bugawa, yana rikici da kafiran garin Makka, su yi meeting, gobe su ce kaza, jibi su ce kaza, su yi sharri akan kaza, ba irin abin da ba sa faɗa irin na makirci. Manzo Allah an taɓa zuwa wata rana matasan Makka suka yi, mutanen Makka suka yi meeting, suka ce to kabilansa idan muka kashe shi za su yi yaƙi da mu, me dai hana a yi haɗaka, wannan su kawo matashi guda ɗaya, wancan ƙabilan su kawo matashi ɗaya, wancan su kawo matashi ɗaya, wancan su kawo matashi ɗaya, a ba mu kowa murjejen sanda, su je su kewaye ƙofar gidan. Idan ya fito da asubahi ai dai je sallah, kowa ya buge shi a lokaci guda, ai da a rasa wa ya kashe shi, ƙabilansa sai mu ga da wada su yi faɗa. Haka kuma suka shirya. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya sanar da shi, Allah ya ce masa ka tashi kai hijira. Manzo Allah ya hijira, yana fito da dai fito sai ya ce masa Sayyidina Ali, je ka kwanta a mayafina a ɗakina. Duk suna leƙowa su ga manzo Allah su ce har yanzu yana ɗaki. Sayyidina Ali ya je kwanta ya lulluɓu, aka sa manzon Allah ya fita, sai Allah ya jefa musu bacci. Gaba ɗaya suka yi bacci, manzo Allah ya fita, ya je ya samu Sayyidina Abubakar suka fita. Dama an shirya musu dawakai guda biyu, suka fita suka yi hijira. Ranar ne fa aka ce an sa raƙumai guda 100, duk wanda ya kamo shi ko a mace ko a raye ya ci. Wanted. Ashe ba manzo Allah ba dakta ba ne farkon wanted. Aka ce manzo Allah wanted, ko a mace ko a raye, ko a mace ko a raye a kamo shi. Raƙumi 100 fa yanzu a lokacin kaman jifa-jifai ne guda 100 yanzu a darajansu, ba abun hawa da ya kai kamar raƙumi a lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya Allah ya fitar da shi kuma ya kuɓutar da shi har ya isa garin Madina. A nan da ya ci gaba da yaɗa da'awa. To fa ya isa garin Madina ma fa akwai ƙalubale. Ya huta da sharrin mushrikai bayan yaƙi da ake masa, bayan yaƙi da ake bugawa tsakaninsa da mutanen Makka. Duk an yaƙi ba ɗaya ba ba biyu ba. An yaƙin Badar na farko, aka zo aka yi yaƙin Uhudu. Yaƙin Badar manzo Allah shi su 300 ne da kaɗan, su arna 1000 ne da wani abu. Manzo Allah yana tsamman 315 ne in ban manta ba. Haka aka je aka buga yaƙin nan, Allah ya ba musulmai nasara. Suka ce ba su yadda ba da a zo a rama a Uhudu. Aka zo aka buga Uhudu, aka yi yaƙi. Manzo Allah ya samu jarabawa, amma shi ma akwai sanadi. Sanadin shine an saba manzon Allah. Manzon Allah ya ware wasu sahabbansa guda 70, ya ce ku tsaya a nan, ko mun ci nasara ko an ci nasara akan mu, kar kowa ya sauka, kada wanda ya sauka akan wannan dutsen, saboda ya ga Khalid bin Walid da tawagansa suna ƙoƙarin sun je sun tsaya a can, su ba su shigo yaƙin ba, kar a musu ƙofar rago. Manzo Allah ya ce ku toshe mana can. Ana fara yaƙi kawai sai arna suka fara gudu, musulmai suka fara zuwa suna eban ganima ana tattarawa. Waɗancan kawai sai suka ce na kan dutse suka ce to ai an gama nasara, a sauka kawai a je a kwashi ganima. Shugaban su ya ce manzon Allah ya ce kar a sauka. Suka ce ai manzon Allah yana nufin kafin a gama yaƙi ne, ai an gama ai. Manzon Allah ya ce mu saukar mu sauka nan. Ya ce ni ko me za a gama sai ya ce na sauka, baran bar nan ba. Shugaban su ya tsaya shi da mutum 12. Shikenan sauran suka gangara. Khalidu yana zuwa da rundunansa sai suka kashe ‘yan kaɗan ɗin nan, sai suka sa musulmai a tsakiya. A ranar sanadiyya an saba wa manzon Allah fa, kun san wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Ba fa su sahabun ba ne fa abun ya shafa, har wanda ya ba da umarnin ma manzon Allah abun ya shafe shi. A ranar ne aka masa rotse akai, aka fasa masa kai da takobi. A ranar ne aka karya masa haƙori. A ranar ne manzon Allah sai da ya zamo ba iya takawa da kafansa, sai Ɗalha ya goye shi. A ranar aka yi jina-jina wa musulmai, aka kashe sama da mutum 70. A ranar sai da manzon Allah da sahabbansa suka gudu suka hau kan dutse, duka saboda an saba wa manzon Allah. Saboda mu Allah baya daga kafa akan saba wa manzon Allah. In dai aka ce ma manzon Allah ya hana ka ce sai kai, to ka jira ka gani. Shi yasa Sa'id bin al-Musayyib, wani mutumi zai yi tafiya shi da jama'arsa, jama'an suka yi gaba, Aka kira sallah, ya ce manzo Allah ya hana tafiya sallah, tafiya ina an kira sallah, ka jira kai sallah. Ya ce a'a, ɗan uwana sun yi gaba. Ya ce zan yi gaba dan je na same su, zan yi sallah a hanya. Ce manzo Allah ne ba aka ce ma ya hana. Ya ce a'a. Yana tafiya ko sai raƙuminsa ta yadda shi ta taka wuyansa ya mutu. Aka kawo labarin Sa'id ibn al-Musayyib, ka ji abin da ya faru? Ya ce mutumin nan ya mutu. Aka ce aka yi ka sani? Ya ce manzon Allah fa aka ce masa. A ce ma manzon Allah ya hana ka ce ka yi da ka yi ka zauna lafiya. Ai kana taɓa manzon Allah, wallahi sai Allah ya taɓa ka. Shalelan Allah in da ya ce ma kar a yi, kace sai ka yi, to ka jira ka ga abin da zai biyo baya. Sallallahu alaihi wasallam. Don haka saɓa wa manzon Allah ya jawo sahabbai suka shiga jarabawa a yaƙin Uhudu. Allah ya jarabce su. Haka aka yi ta yaƙuƙuka, haka manzon Allah ya ta samun jarabawa da Yahudawa. Akwai ran da Yahuda suka gayyace shi, suka ɗaura babban dutse a saman gidan sama. Manzo Allah na zaune a inuwa, suka samu inuwa, suka turo, da su turo aka masa wahayi ya tashi ya bar wajen. Duk wannan yana daga cikin ƙalubalen da masu da'awa suke samu. A takin ɗinka a yi niyan kashe ka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana an taɓa gina masallaci, aka haƙa rami a wajen limami mai zurfi, aka yi shimfiɗi a kai, ana niyan yana zuwa yana faɗawa a kashe shi a wajen. Allah ya masa wahayi cewa kare ya je, la taqum fihi abada, cikin suratul Tauba. Haka manzo Allah ya ta samun jarabawa kala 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 kala, har ya bar duniya yana samun jarabawa da munafukai, bayan ya gama ma da kafirai. Don haka ƴan uwa, a cikin da'awar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a taƙaice, mun san akwai ibra, akwai abun lura, akwai abun wa'azi ga duk mai hankali. Duk mai hankali ya kamata ya gane cewa yanzu manzon Allah ya koma ga Allah. Ina su Abu Jahalin da suka yi fada da shi? Na minti 5. Ina su Abu Jahalin da suka yi fada da manzon Allah? Sun koma ga Allah, suna ina? Kai ranar yaƙin Badar ma da aka kashe su, manzon Allah ya je tsaya bakin rijiyan kwanan su 3. Manzon Allah ya ce, ya wane, shin ka samu abin da na gaya maka? Wane wane, ka ga abin da na gaya maka? Wane wane, ka ga abin da na gaya maka? Sai da na Umar ya ce, ya kake magana da mutattu ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce, wallahi baka fi su ji ba, duk abin da nake faɗan nan suna ji, kuma sun samu abin da na gaya musu, nake musu alƙawari akai. Don haka ƴan uwa, zaman lafiya shine mu bi manzon Allah. Ƴan uwa, lokaci saura kaɗan, a gurguje akwai kisan Imam Ahmad bin Hanbal. Inda za ka yi tarihin gwagwarmaya, to dole ba za ka manta da Imam Ahmad ba. Imam Ahmad malami ne ɗan gwagwarmaya da aka haife shi a Bagadaza. Hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1400, 1064. Imam Ahmad 1000, afwan, an haife shi hijira 164. Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, ya yi gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya. An kai matsayin da an kama shi, an ɗaure shi, an kai shi kurkuku. Imam Ahmad an masa bulala, an ci mutuncinsa. Wata bala'i da ta samu wasu shugabanni guda uku, Khalifa Ma'amun da Al-Mu'tasim da Al-Wasiq, waɗannan khalifofi guda uku, a tenuwansu an samu wani irin jarabawa. Malaman bid'a sun yaɗa wata aƙida cewa Alƙur'ani maganan Allah ne, Alƙur'ani halittan Allah ne, ba maganan Allah ba. Wanda aka yi ta fama, Imam Ahmad ya ce a'a, Alƙur'ani maganan Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Cewa Alƙur'ani maganan Allah ne, ba halitta ba ne, siffan Allah ne shi ma. Akan wannan aka kai shi kurkuku, akan wannan aka ci masa mutunci. Amma daga ƙarshe an bubbuge shi sosai, an masa raunuka kala-kala. Daga ƙarshe har ma ya susuma, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Amma daga ƙarshe Imam Ahmad Allah ya ɗaukake shi, aka zo aka buga debate. Ka san inda da a yi muƙabala tsakanin ɗan bid'a da Ahlus sunna, sai Allah ya fitar da gaskiya. Ai kai munazara malamai 10, amma ƙarshe Allah ya ba mu Imam Ahmad nasara. Yayi daga daga da su da suka gagara magana. A ƙarshe sarakunan suka nemi cewa ya zo a bashi duk abin da yake so, ya ce baya buƙata. Ya zo a bashi matsayi a gwamnati, ya ce baya so.
Haka ya rayu cikin zuhudu da gudun duniya har Allah ya ɗauki rayuwarsa. To haka magabata na ƙwarai suke taka tsantsan da abun hannun shugabanni. Ba an ce kar ka karɓa ba ne, amma ka yi taka tsantsan. Duk mafiya yawan kyautan 'yan siyasa tarko ne. Sannan na ƙarshe, na kusa da ƙarshe, shine Shekul Islami bin Taymiyya, Allah ya masa rahama. Shekul Islami an haife shi ranar Litinin 9 ga watan Rabiul Awwal, hijira 661, wanda shi ma ya yi gwagwarmaya kala-kala, ya shiga jarabawa kala-kala, ya shiga kurkuku, ya kai sau biyar ko sau shida. Babban malami ne fa. Yanzu idan kana so ka tattauna wani matsala na ilimi, a fikihu ne, a tafsiri ne, a hadisi ne, a luga ne, sarfu ne, duk wani abin da kake so ka tattauna sai ka sa Ibn Taymiyyah, sai ka hada da littattafansa. Amma duk da haka aka kama shi, ya shiga kurkuku sau ɗaya, sau ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, har sau wajen biyar ko sau shida. Ya shiga a Dimashka, a Alƙahira, ya shiga Askandariya, ya shiga kurkuku a wurare daban-daban. Ƙarshe Imamu Ahmad bin Hanbal, a Ibn Taymiyyah, Allah masa rahama, kuma duka kun san akan me ake kai shi? Wallahi duka guda ɗaya ne ba akan tauhidi ba, duka akan aqida ne dukansu. A ce ya bada fatawa ne akan sifofin Allah, ya bada fatawa ne akan sifofin Allah, ko ya bada fatawa ne akan istigasa, ba a neman taimakon wani ƙato sai Allah. Ya bada fatawa ne akan abin da ya shafi, ya bada fatawa akan abin da ya shafi shaddur rihal, ka ɗauki kaya ka kai ziyara wani kabari, yace haramun ne, shirka ne wa Allah. Akan haka akai ta ɗaure shi. Guda ɗaya ne ya bada fatawa akan saki, saki uku, cewa in kai saki uku ɗaya ne, akan haka aka ɗaure shi, amma duka akan tauhidi ne. Imam Ahmad ya rayu wani lokacin yayi wata 18, wani lokacin shekara 2. A na ƙarshe ƙarshen da sai da ya shekara 2 a prison. Ƙarshe kuma Allah madaukakin sarki ya karɓa rayuwarsa. A prison ɗin ma a rijiya ya mutu saboda jarabawa. Allah ya gafarta Ibn Taymiyyah, afwan, Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa. Don haka sai na ƙarshe, Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, wanda gwagwarmayarsa shi a fili take, kowa ya sani. Duk wanda yake Afirka ta Yamma yake jin Hausa ya ga irin gwagwarmayar da aka yi da malaminmu da kuma irin dogewa, kai ka ce ba ɗan wannan zamanin ba ne. Ya tsaya yana ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ana yaƙansa akai akai, aka kai shi kurkuku ya sati guda, aka sake kama shi aka kai shi kurkuku yayi wata guda, kwana 9 ko na farko, na biyu ya kai wata aiko wata 1 da kwana 9, aga wajen kwana 40 kenan. Kawai akan menene? Cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a kiran abinda fa yace, ba a neman taimakon Inyasi, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Shehu Usmanu. Dan manzon Allah ma idan an shiga bala'i ba a neman taimako. Abinda fa ya faɗa kenan. Wannan maganan waye bai gane ba? Waye bai gane wannan maganan ba? Kuma da Allah ya tashi jarabawa, wanda suke faɗa da shi suka rasa akan me da su yi faɗa da shi sai akan tauhidi. Ka san duk wanda ya faɗa da mai tauhidi fa, a wajen Allah faɗa yake da Allah kai tsaye, kuma wallahi sai Allah ya karya shi, sai Allah ya rusa shi, ko shi waye. Don haka Allah madaukakin sarki, dakta ya iya gugurmaya, iya bayani yayi na gaskiya, aka ce ya zagi manzon Allah, amma Allah madaukakin sarki ƙarshe ya wanke shi, ya dawo cikin Bauchi cikin izza. Allah ya ɗaukake shi, Allah ya ɗaga darajansa. Yanzu a social media idan kana so pejin ka ya tashi, to kana sa karatun dakta. Kai ƴan comedy yanzu idan suna so pejin su ya tashi, suna samun monetization, to sai dai suna haɗa da dakta. Allah ya albarkace shi. Yana baya raye amma kaman yana raye. Ga malaman da suke garin Bauchi suna raye amma kaman sun mutu. Wallahi duk Bauchi ba malamin da ake saurara sama da dakta a yanzu haka. Kai dai iya ce ma kusan duk Najeriya ba malamin da ake jinsa irin dakta, kuma baya raye.
Ka gane cewa akan gaskiya yake. Bara ma ka gane gaskiyansa ba sai ranar mutuwansa. Na shiga tashin hankali a rasuwan dakta, amma da naga mutuwa, da naga janazansa, sai kuma na rasa murna dan yi ko bakin ciki. Wanne ne da rinjaye wani? Allah ya gafarta masa. Ya Allah, masu da'awa akan tauhidi, Allah ka taimake su a ko ina suke. Matasa masu da'awa akan tauhidi da faɗa da biɗa irin su Dr. Jamil da sauran matasanmu na Dutsen Tanshi da sauran malamanmu, Allah ka taimake su gaba ɗaya. Ya Allah, duk mai kare addininka, Allah ka kare shi. Allah ka ɗaukaka musulunci akan kafirci. Allah ka ɗaukaka sunna akan biɗa. Allah ka taimaki masu taimakon addininka. Allah ka karya masu faɗa da addininka. Ya Allah, masu shirya makirci wa masu da'awa, ko da malamai ne, Allah ka karya su. Allah ka mana maganin su. Allah ka jefa musu damuwan da yafi ƙarfin su. Allah ka tura musu fitinan da ya dame su. Allah, duk waɗanda suke faɗa da masu da'awa, suke ƙulla musu makirci, Allah ka mana maganin su. Allah ka ga bayan su. Ɗan uwa Malam Yusuf, ya Allah ka fitar da shi. Ya Allah, ba ma neman taimakon kowa sai kai kaɗai. Ya Allah ka fitar da Malam Yusuf. Allah ka fitar da Malam Yusuf. Allah ka fitar da Malam Yusuf. Ya Allah, kai ne Alhayyu, kai ne Alqayyumu. Ya Allah, kai ne mai iko, mai kaddarawa. Ya Allah ka fitar da shi. Allah ka bashi mafita. Allah ka ƙara masa nutsuwa a yadda yake. Allah ka kare shi daga dukkan wani makirci. Mu ma ya Allah ka kare mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.